Sarautun mata yadda ake naɗin su a Kano.
To. Na'am.
Shine mun yi na hakimi, mun yi na mai unguwa, mun yi na dagaci kai, mun yi na mai unguwa, mun yi na liman da na'ibi. Haka ne?
Na'am.
To yanzu abin da ya rage zami na mata. Sannan daga na mata za mu shiga na bayi.
Masha Allah.
To matan watakila mu shiga mu yan fulanin mu bayin, za dai mu iya ƙoƙarin mu.
Allah ya bada iko, ya sa kuma albarka a ciki.
To.
Mata iyaye.
Daura.
Na'am.
Masarautar Daura. Da Gobir, da Borno, da Gumel masu bin Borno, da Zaria.
Zazzau.
Zazzau Emirate ba? Da Kano.
Bingiwa.
Da Bidda.
Naija kenan.
Da sauransu. Duk waɗannan akwai inda ake ba wa mata wani abu. Wasu matan har sarakuna sun yi.
Masha Allah.
Kenan sarautar mata ba sabuwa ba ce.
Masha Allah.
Kuma ko a Kano ta shekara 500 da wani abu, 600 kai.
A Kano.
A to akwai korama wacce ita take fitowa in kika fuskanci ƙofar Kwaru, sarkin Kano Rumfa da yi ƙofar Kwaru tana kallon directly take kallon kasuwar Kurmi. To duk wani harka na wannan na kuɗin hatsi da wane ne wannan market rate ɗin da waye duk ita take karɓo umarnin daga gidan sarki ta kai abin nan. Komai duk wani harka na policy na cinikin hatsi a ƙarƙashin ƙorama yake.
A wancan lokaci.
A wancan lokacin.
Wa yake mulkin Kano a lokacin?
Rumfa.
Ok, Sarki Muhammadu Rumfa.
Sarki Rumfa.
Masha Allah.
To za ki ga ko ina kuma bayan akwai sarki daga baya aka yi sarkin hatsi wanda ita ta kewaya. Na gaya miki an wa Jamilu wani abokinmu an masa sarkin hatsin takai, yana da wakilai a su Dambazau, ya sunanta, Kashako da waye da waye da waye. Shi ma duk irin wannan ne ai. Harkar cinikin hatsi su ne suke lura da shi. Don shi kamar Jamilu na san yanzu yana ta ƙoƙarin fitar da kwanan awo nasa wanda zai zama cikakke ba a cutar da mai siye ba. Da zai zama na duk kasuwannin nan da suke wannan sashin an raba su.
Masha Allah.
To duk irin wannan aikin nasu ne. To muna masa fatan Allah ya kama masa, watakila wata ranar an samu lokaci a yi magana akan
Kwarai da gaske abin da ya shafi nasan ba.
Tattalin arziki da sauransu.
Sosai.
To ƙorama kenan ita ta fara wannan a Kano. Saboda haka ko ina da akwai sanda suka fara nasu. Idan muka bi abin da ba ma so.
Tarihi?
Eh.
Wato kafin ka bi wannan gurin.
Na'am.
Ita ƙorama ita ce ta farko.
Ita ce sarautar mata ta farko.
Ta farko.
Da zaki iya cewa eh.
Eh, sarautar mata ta farko wace shekara kenan?
Kano.
Eh.
Lokacin sarkin Kano Rumfa is 1400.
To sarautar mata a fadar Kano. Kai.
To idan kika bi ƙasar Hausan ma, ai za ki ga Daura, ai kin ga akwai Daura ma wanda sarki ce.
Ba sarauniya ba?
To ai shine sarkin, na ce sarki ce, to sarauniya.
Ai. Yau ai mace ce, in ka ce sarki ce ta zama namiji ai, ko mata maza ce?
A'a.
Na.
Ai bayanin ne ya tafi da haka.
To. To sarki sarauniya ce.
Yawwa. To kin ga su ma ai kin ga ko a lokacin suna da magajiya babba, magajiya karama da mai babban ɗaki. Dan daga ƙarshe aka sun daina amfani kusan da dauraman ne nake jin suka koma magajiya, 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 magajiya.
To.
Su Daura ba?
Sun canja kenan?
Eh. Suka koma magajiya.
Wato wadda ta gaji wata.
Yawwa, to ba haka ba ne.
To ya ne? Ai mana Hausar mu ji.
Zan zo, zan dawo na.
To shi kenan. Zan tuna ma.
Mu koma language yanzu muna abin da ba masu.
Zan tuna ma tarihi.
Eh.
Mu muna so kai ne da ba ka so, amma mu muna so mu ji kai mana.
To kika koma Katsina.
Na'am.
A can ban lissafo ma Katsina ba, na manta.
A ka faɗa mana.
A'a, ban faɗa Katsina ba.
Ai.
Ko na ba ban faɗe ta.
Na ji ka ce Gobir.
Saboda na san guda shida na faɗa. Daura, Borno, Gobir, Gumel, Zazzau, Kano, sai na shiga Bidda.
Haka ne, baka sa Katsina ba.
Ita ce Yawwa.
Haka ne.
Yawwa, to ban sa Ringin ba, ban sa Katsina ba. Yawwa.
Sun zama takwas kenan.
Eh, suna da yawa ma, eh, za su iya fin haka. Za su iya fin haka. To a Katsina shi tarihin bawa mata mukami ya samo ne lokacin sarkin Katsina Dukku, lokacin da ya ma'aurar da 'ya'yansa mataye. Da sarkin Jibiya da Batsari ne, ina wani ko ƙarar sunan garin ko menene a Batsari. To duk waɗannan 'ya'yan sai sa musu magajiya, magajiya, magajiya.
Kamar wacce aka aurar da ita a Jibiya, kin ga ana kiranta Magajiyar Jibiya.
Jibiya ta Katsina.
Eh. To ai Jibiyan ma shi ya kafa shi abin nan ɗin garin.
Shiwa?
Sarkin Katsina Dukku.
To shi ya yi ƙirƙiri garin? Ciwo shi ya da yaƙi kenan?
Shi ya mai da shi gari dai.
To da ba Bai gari ba ne da.
Da bai isa magana ba. To kin ga Katsina kenan. Barna ma suna da su wanda suke na mata ne, kamar Magira, Magaram suke cewa ko Magara, akwai su Gumsu.
Kamar dai Magira aka ce a tarihin.
Yawwa. To wannan irinsu shi dai abin da wannan su ma suke amfani da shi kenan. Gumel. Ɗaya mahaifiyar sarki ce, ɗaya wannan ce a babbar uwar gidan sarki ce, abin da Gobira suke kira Argiji.
Argiji.
Eh.
To.
Shi yasa ai da na tashi wa Sadiya Muhammadu Sanusi littafi.
Gimbiya.
Eh.
Giwa.
Bayan ta zama giwa da aka yi mata sarautar giwa, sai na ce Argiji giwar ɗan maji.
Masha Allah, kirarin ta kenan.
Ai argijin tana nufin uwar gida. Ni kuma na samu abin ne a waƙar Mai Daji.
Sabon Birni.
Ɗan ne da yake cewa argiji ba mu gora ga sarki ya dawo, argiji na faɗin da dawo wane ne wane ne.
Ba gobire ne dama?
Eh, dama ba gobiri ne.
Ok.
Ƙwarai kuwa. To a nan na Na samu kalmar.
Ka saka.
Daga baya da na binciki bajare sai ya gwada min ai uwar gida take nufi. To ita kuma ita ce uwar gidan Sarkin Kano na 14, Muhammadu Sanusi.
Masha Allah.
Tun auren fari.
Gaskiya fa.
Saboda haka shi yasa sai na ce argiji giwar ɗan maji.
Ai sunan ya bi ta.
To haka Gumel suke da su. Sannan Bidda su ma kusan za a ce sun mafi kowa yawan Mata.
sarautun mata. To.
Musamman a yanzu, domin su sun fita waje da yawa sun ba da sarautun. Ba na manta akwai wannan Hajiya Zainab Kure, matar sarkin, matar gwamnan Niger na wancan lokacin na da an ba ta ko sagira ba ko menene, kamar Hausa kamar Nufanci.
Wata sarauta ce.
Na eh.
To kuma Yauwa, in ce ai akwai matar malam.
Akwai Halima Ibrahim Shekaru. Ita ma ko Soniyan Nufe, haka dai zaki gansu.
Sarautan irin sunayen wajejensu.
Ƙwarai kuwa.
Matar mai girma Sardauna.
Yawwa.
Sardaunan Kano. Malam Ibrahim Shekarau.
Ƙwarai kuwa. To kin ga irin su Laila Dogon Yaro su ma da ayan ba su irin wannan Jin ita kamar a Ringin ne ko aka yi mata garkuwar Garki.
Sarautan. Sosai.
Eh.
Garkuwa ce.
Eh. Ita ma ai ta rasu.
Ta rasu, haka na ji. Allah ya gafarta musu.
Amin, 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 amin. So to wannan kenan shine za mu ce kamar ɗan tarihi cewar an yi daban-daban.
Kwarai da gaske.
A Zaria ma sun lokacin Sarki Musa, wanda tutar farkon take hannunsa, kakan wannan sarkin Na Zazzau na yanzu.
na yanzu. Na'am, Ahmad Wammali ko?
Yau baki na Zaria yake kira.
Eh mana.
Eh, amma wani ne ya bata min rai daga Zazzau ɗin.
Shi yasa ka cire Zazzau ɗin?
Na cire Zazzau ɗin, yau Zaria nake.
To ai suna karɓa duk da haka dole ka ce Zazzau, dole ne, dole ai wa sarki biyayya.
amma yanzu da na zo kan sarki Ai shi ke.
Allah ya ja zamanin sa.
To akwai Iya Atu.
To a can sarauta ce?
Eh, 'yan sarautar Iya.
To, masha Allah.
Yar Sarki Musa ce.
Masha Allah.
Kuma ya ƙaurawa Sarki Abdulkarimu, shine shugaban Katsinawa. Wato ma'ana shine kin san suna da Katsina da Bare Bari da Kin ga marigayi Shehu Idris ai ba Katsine ne.
Suna da su.
To ai duk jinin Abdulkarimu ne. Yawwa. To To kin ga tun lokacin jihadi Zazzau suna da sarautun mata.
gaskiya ne.
Kafin jihadi kuwa dama wannan an san matan masu mulke su da sauransu. Saboda haka sarautun mata ba bakin abu ba ne. Shi yasa na ce sai mun taɓa tarihi dole.
Wajibi, ai mu so muke, muna jin daɗi ma.
Yawwa.
Yanzu da kake taɓowar.
Yawwa. To a Kano nan ma kamar yadda kika sani muna da labarin sarautu, irin tarihin yadda sarautun suke muna da su. Kin ga in kika ɗauko daga kusa-kusa, misali za ki ga a 2013
2013.
Muhammadu Sanusi na biyu kafin ya zama sarki yana ɗan maje, ya yi wa matarsa, ya naɗa ta Sarautar giwa.
Shi ma.
Ranar 8 ga watan 8.
Hajiya Sadiya Ado Bayero.
Irin ranar da aka kafa NEPU.
Masha Allah. Sai amfani da ranar.
A ban sani ba amfani da ita kuma ni ne dai na ga wannan dacewar ranakun.
Abin ya zo daidai, Ya zo da daidai da hakan. Masha Allah.
20 satin lokacin watan Shawwal, 4 ga watansa.
Masha Allah.
Hutun sati ko aka yi abin nan din da mu aka yi ta didimar abin.
Masha Allah.
To bayan ita sai Kano sai suka dawo da sarautar magajiyan 'yan sarki da aka daɗe da ba a yi ba. Aka yi wa Hajiya Fatima Ado Bayero. Na jin yanzu wani hakimi take aure, ko shine ɗan Kade ne? Wallahi.
Ɗan Kade na nan Kano?
Amma dai ba tabbas ne da ni ba. Ita ce ya ta farko ta sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, ita take bin wamban Kano na yanzu.
To Allah ya ƙara musu zaman To.
Sunusi. Sannan kuma sarkin Kano na yanzu, Muhammadu Aminu, shi yake binta.
Binta a haife. Masha Allah.
To sunanta Fatima. Ana ce mata Fulani Balaraba.
Allah ya ƙara musu martaba. Allah ya ƙara musu martaba.
To bayan ɗan Maji ya yi wannan sarautar, sai aka zo nan kuma gidan sarki su ma da ɗan lokaci ba daɗewa aka yi mata sarautar da aka saba yi ta magajiya. Magajiyar 'yan sarki. Kin san na gaya miki a wancan karan cewar ita kaɗai ce take yawo da takalmin gashin jimina.
Haka kace, haka kace.
Ta shigo da shi. Abu ɗaya da na manta ban faɗa ba a lissafi, shi illa yin abu da ka kenan, shine ita ma in ta shigo gidan sarki A maza suna tsayawa, mata su tsuguna.
tana cirewa. Ka faɗa mana.
Eh, a ban faɗe ta ba, wasu ne zance da matan sarki, amma ba mu yi zancen magaje yan sarki ba. Ai kwata kwata ta ɓace mun sai da muka zo zancen sarauta na tuno.
Ok, na ɗauka ita wannan al'adar da kake faɗa ta tsayawa da tsugunan.
Ai shi ne saba miki cewar ita wannan sarki ake wa da abincin sarki da matan sarki da umma.
ka faɗi wannan. In ce to wannan ka faɗa dan ban manta ba ni ma. Ka faɗi waɗannan.
Biyar. To amma ban faɗi ta shida wacce ake Ita ce wannan.
Eh, baka faɗi ta shidan ba. To masha Allah, kaga sai mu ɗora lissafi ai.
Yawwa. Ita ma in ta shigo da takalminta na gashin jimina a kafarta.
Sai mu ɗora lissafi. Masha Allah.
Abin nan ɗinta ba za ta cire shi ba sai ta je ƙofar inda sarki yake.
Sai ta cire ta shiga.
Ta cire ta shiga.
Allah sarki.
To.
Yanzu kanan take sarautar Kano.
Eh, ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
To ita ake wa magajiya. Shi in aka haife ka bayan an yi sarki, sunan ka kilishi. To kilishin ai ba abin shimfiɗa ba ne su.
Ka ce babban ɗan sarki shine kilishi.
Shine Kilishi.
Haka kai
Ai yanzu ne saboda kin ce wai daga gado ne. Magajiya ba lallai gado take nufi ba.
To ai gashi nan kana warware mana.
A ina, ai ba ta nufin gado sosai. Ai a harkar fadanci ma a Kano.
Da ban faɗi hakan ba ai da ba mu ji wa'annan ɗin ba.
Eh, gaskiya ne.
Gara da na faɗa.
Ƙwarai kuwa. A harkar fadanci a Kano ko a harkar sarauta, shi kalmar magaji ai ba wai lallai mai gadon ka ake a wannan ba, ba zancen gado ba ne.
Masha Allah.
Tana nufin shugaba.
Shugabanci ce.
Eh, tana nufin shugaba. Yanzu kin ga a masarta akwai magajin banga. Wa zai gada?
Me kada bangar?
Shi ne shugaban sa ai. Shi sai dai shi a gaje To magajiya tana nufin shugaba.
A gaje shi, To.
Eh, saboda haka shi yasa na da miki da magana kilishi, ba wai abin shimfiɗa ake nufi ba.
Masha Allah.
Shi yaren gidan sarkin kenan. Sai muna tafiya a haka sannan zaki sanda muka yi muka gama, na gaya miki ai ba mu gama ba.
Za su rinƙa faɗowa. Gaskiya ne.
Kawai iya abin da muka iya tuna kenan. To kin ga a yanzu duk ana samun su a gurare daban-daban.
Gashi nan suna sake dawowa. Gaskiya ne.
Yawwa. To bayan ita, bayan an wa Hajiya Fatima wannan sarauta, ba daɗewa bayan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya zama sarki da shekara ta biyu baya, dama a 2014 ya zama sarki.
No.
To a 6 ga watan Fabrairu na 2015 sai wa yassa, babbar yassu, ita ce babbar yar Ciroma Aminu.
Na.
Kin ga kamar magajiya a can gidan kenan.
Sosai.
Sai ya mata sarautar iya. Iyan gari.
A lokacin.
Eh. Kin ga ana gaya miki yar akwai wannan Zariya ma suna da iya. Na yi zancen iya a Sarki Musa.
Ka faɗa. Ka yi magana iya to. Haka ka ce.
To shine su ma suka Aka yi iya.
samu.
Sannan iyan nan dama kin san Na gaya miki cewar a wasu guraren iya akwai iya sarauta, iya ta namiji. Akwai ɗan uwana da yake iya Misau a yanzu.
Yanzu haka?
Eh, namiji ne.
Misau.
Akwai iya Eh.
Bauchi kenan. Kana da dangi a can?
Eh, Misau ba. Eh.
Masha Allah, kai duka ka haɗa.
To, abin da nake faɗi, akwai iya namiji, akwai iya mace, akwai kuma sarautar ɗan iya. Duk wannan mun zo magana can sarautu wane ne, kin san yau maganan naɗi muke, to tunda na mata ne Shi yasa sai mun yi justifying cewar akwai su sannan mu yi maganar yanda ake naɗa sun.
Naɗi muke, na mata kuma. Gaskiya ne.
To shi ma Sarkin Kano Sunusi sai wa abin nan. Saboda haka daga August 2013 zuwa February 2015 sai da aka yi sarautun mata guda uku.
Masha Allah. Masha
Biyu 'ya'yan Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, ɗaya ya Ciroman Kano Aminu ce.
To, kafin ka ɗora, ka taho mana da waƙar ita Hajiya Sadiya Alhaji Ado Bayero Giwa.
To, zan duba.
Waƙar ta domin mu saka a cikin wannan shirin namu.
Zan duba.
Tunda rana ce ta mata, matan ma kuma irinsu.
sai na duba. Eh, lallai kuwa.
Ya kamata mu saka.
To, zan duba.
To shikenan, bari mu barka ka sha ruwa. Yanzu kana ta bayani dangane da bayani akan magajiya da magaji a waɗansu masarautun da kuma ita kanta masarautar Kanan. Daga ina za mu ɗora yanzu?
To, kin ga ai shine muka nuna. Ga Katsina sun yi magajiya. Kano ma suna da magajiya. Wanda tun ta Kano, tun zamanin Sarkin Kano Dabo.
Na'am. Malam Ibrahim.
Eh, Kwarai kuwa.
Ci gari. Allah ya ji kansa da gafara.
Kwarai kuwa. Ita kin ga ai magajiyar 'yan sarkin da na ce miki an yi ta Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Ai kafin ita akwai wata magajiyar, amma ta daɗe da rasuwa.
Allah sarki.
Akwai Hajiya Fatima Bayero. Ita ce babban 'yan Sarkin Kano Abdullahi Bayero.
Masha Allah.
Ita ce mahaifiyar Madaki Cigari.
Wanda ya ci sunan Sarki Ibrahim Daban kenan.
Yawwa. Akwai jikanta Sunusi Ciroma Yusuf, shi ma ya madaki, ya yi chief judge.
Kwarai da gaske ya yi.
Na Kano.
Yana nan ko? Ya rasu.
Ya rasu.
Ya rasu in ce yau kamar ya rasu.
Eh, in bai rasu ba, ya za a yi wani madaki?
Shi ne a
Shi ne wannan madakin ya gaje
Ya gaje shi. Bai daɗe ma yana mulki ba ai shi.
Eh, bai daɗe ba ya samu larura.
Allah mai rasuwa ƙwarai. To Allah ya ji kansa.
To ita ce magajiyar 'yan sarkin. To dama can akwai ta. Ita wannan magajiyar 'yan sarkin. Dama can ana yi.
Masha Allah. Masha Allah.
Yawwa. A Kano. To yanzu ina ga sai mu shiga naɗin, ya ake naɗin.
Ya ake naɗawar.
Yawwa.
To bari mu shirya. Na gyara zama mu. Mu ji yanda abin yake.
Shi naɗin gaskiya baya da, yana canjawa da lokaci. Bara na ɗauko miki ta ƙasa.
Masha Allah.
A wannan giwa da za a naɗa ta.
Hajiya Sadiya Ado Bayero.
Yawwa. Ai alkyabba aka sa mata. Aka ɗauko ƙoƙuwar aka ɗora mata aka.
Da shi ma ka sa a bangon littafin, ina gano shi a idona.
Ta sa alkyabba ba.
Kwarai da gaske.
Yawwa. To wannan alkyabban naɗin ce ai.
Kuma ta yi mata kyau. Ai mata kyau. Ni ina nan ma ado nake fa da littafin a ɗaki. Saboda bangon yanda ya ƙawatu.
Ƙwarai kuwa. Amma ita kuma Fulani Balaraba.
Na'am.
Bayan alkyabba sun ba ta hadda kandiri.
Masha Allahu.
Da aka naɗa ta magajiyar 'yan sarki. Ita wasan giwa ba a bata ba.
Amma sai aka bawa.
Kuma kusan naɗin sarautar giwa shi ya dawo da hankalin mutane cewar gafa wannan al'adar ma an bata. Tunda zamanin Sunusi ba a yi ba, tunda ita waccan ta Bayero tana nan lokacin.
Gaskiya ne.
Sarkin Kano Ado ma har magariba ta yi a lokacin mulkinsa, sai a shekara ta 51 aka yi.
Ya gama. Ya tuna. Allah ne ya rubuto haka.
Eh, tunda a 2014 aka yi.
Gaskiya ne.
Kuma a
A shekarar Allah ya mai rasuwa.
Eh.
Kwarai da gaske.
So da haka sai suka yi su a nasu hadda kandiri sun bayar.
Masha Allah.
Ba na da tabbas ɗin sarkin ne ya ɗauko ya bayar. Saboda na binciki na ji wane ne ya karɓo kayan.
Haka ne.
Eh, kamar mai soran baki ce ta karɓo ko abin nan, na fuskanci ba su ba ne suka karɓo kayan, amma dai na san Hajiya Rabuwali Ta yi matuƙar taka rawa wajen abin nan, kuma ita dama historian ce.
Masha
So da haka ta yi tana da wasu labarin abin da aka manta ba a yi ba a naɗin giwa Bagadedi Sadiya Ado Bayero, to sai aka yi shi a Ko kuma a ita wancan dan wanda ya ta ya naɗa ta hakimi ne lokacin, ba sarki ba ne.
A nan.
To wannan kenan. Sannan da aka zo ita ma iyan gari, ban ga an bata kandiri ba, amma dukkanin waɗannan kowanne an samar alkyabba, an kuma ɗora maƙoƙuwar alkyabba To amma na da magana, ni ban san alkyabba a mata a gidan sarki, ba a amare ba, a Kano gaskiya ba kuwa ce.
A kansa. To, ba kuwa ce.
Ba kuwa ce.
Da ba a yi ba.
Zamani ne ya kawo su.
Allahu akbar.
Alkyabba a mata a gidan sarki, 'yar sarki, komai ƙasaitarta, sa wata alkyabba bakon abu ne.
Ba a gado shi ba.
A auren ɗaurin aure ne suke, ban ce ba a gado ba. Shi sa na ce miki al'adar tana canjawa.
Tana canjawa, haka kace.
Saboda ai bayan an wasu giwa da Muhammadu Sanusi ya zama sarki, ta yi naɗe-naɗe. kuma Da an sa musu alkyabba.
Ita ma.
Ba wai ina nufin sa alkyabban laifi ba ne, a daɗa girmama abin ne, daɗa kambama abin ne.
Ƙawa ce.
Amma dai ba kuwa ce.
Ba ta cikin al'adun da aka daɗe da su.
Ba ta ce.
Sama taka ta zo kuma amma ta karɓu.
Yawwa, saboda na tattaɓa mutane da yawa Cewar yadda ake naɗin magaje ko ana bata alkyabba, ban ji bayanin ana bata alkyabba ba.
manya na gidan. Masha Allah. To kuma amma an karɓe ta dai a haka.
A tun da aka yi, sarki yana nan.
Bai ce komai ba.
Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero yana nan, bai ce komai ba. Ya gani rashin lafiyar ya kai manzalin da ba lallai hankalinsa ya zamana ya damu da me ake ba.
Sai ya kai gurin ba.
Amma dai tunda wanda suka yi tsofaffi ne na gidan ne, sun ga waccan, sun ga jiya, sun ga yau, ba za su rasa dalili ba.
Shekaran jiya ma Gaskiya ne.
To amma dama shi fa komai na sarauta akwai sanda yake samuwa.
Masha Allah.
Amma personally na daɗe ina wannan tunanin, kuma na bi wanda suka daɗe za su gaya ma, mace ta sa alkyabba a gidan sarki ba amarya ba, bakon abu ne, sabon abu ne, ba tsoho ba ne.
Masha Allah.
Ba zan ce bako ba, sabo ne, ba tsoho ba ne. Sabuwar al'ada ce kuma ta ɗore, ba za a canja ta ba, na sani ta ɗore, ba kuma laifi ba ne.
Gaskiya ne. Ƙara mun abin armashi ta yi. Tunda za ka ga waɗanda ma ba 'yan fadan ba ne, idan suna biki suna saka ta. Ba 'yan fada ba ne, amma sai ga amarya da alkyabba. Wallahi.
Amma a Daura akwai Rabi na Awwa a 2015 da ya wani article da ya kira shi wai "Sarakuna sun lashe takobin farfado da sarautar mata a ƙasar Hausa". Muna da magazine, Cultural Revival Magazine, volume 2 ɗinta ya kawo wannan bayanan. Su yadda ake naɗin a Daura shine za a ba mutum alkyabba, za a ba macen alkyabba, sannan kuma za a ba ta takobi.
Masha Allah.
Wanda suke nuna jarumta kenan ko? Saboda haka duk waɗannan titles ɗin na magajiya da su iya da su saraki, su gabsai, su yar kuntu, su maɗaki ko mai ɗaki, duk ya kawo su a wannan abin nan ɗin. To sarkin Daura, Dr. Umar Faruk Umar, a 2013 shi ma, saboda daga wannan 2013 ɗin aka dinga wani irin rugunsumin sarautun mata.
A lokacin.
Eh, a lokacin wannan yi nasa.
Wa?
Shi sarkin Daura. Amma bayan an yi na giwa ne.
To, ita ce ta buɗe hanya.
Ba buɗe, shi yasa na ce inda a ce nasa aka fara yi, sai a ce gani aka an yi a Daura.
To a Kano aka fara yi.
Amma a Kano, to su kuma Daura dama suna yi, amma lokacin shi sarkin Daura ya yi su da yawa ne, wajen na jin ko 11 ne. Wannan magajiya magajiyan, akwai magajiya yar kuntu, akwai magajiya walzamu, akwai magajiya jamata, akwai magajiya gamata, akwai magajiya batatuma, akwai magajiya ko hamata ce ko menene, akwai magajiya shawata, akwai magajiya sanda mata, ga su nan zuwa gizir-gizir, yan ba mu zama da Eh.
Magajiya gizir-gizir? To, gizir-gizir.
Eh.
Kazar-kazar ne da ita kenan.
A'a.
Ai.
Sarauta ba wannan ta gada ba, kake je ki ja mana.
A'a.
Ba mu ce ba a ce mun ce.
A'a, ai tambaya ce, na ɗauka kayi nazari a kai ne.
Akwai wanda zai iya tambaya ce me ake nufi da wannan.
Magajiya sarautun 'ya'yan sarki ne. Mu ku a Kano magajiya sarautar 'yar sarki ce babba.
Gaskiya ne.
Yawwa, shine na gaya miki cewar ai akwai Fatsimata Dara Zara, ya shekara ce ita sarkin Kano da bai fare wa magajiya a Kano, kamar yanda Musa a Zazzau yawa Attu'iya. Kin gane? Amma an bar gayin na Zazzau kafin na Kano ai.
Masha Allah.
To ita Fatsima ita ce magajiya, ita ce babbar 'yan sarkin Katsina da sarkin Kano Dabo. Aka yi mata magajiya, tun daga lokacin ake yin ta.
Masha Allah.
Shine aka ba sarkin bai Daban Dambazau, aka aura masa ita.
Ikon Allah.
Dan a littafin MG Smith Government in Kano ya kawo wannan maganar. To kin ga an faro tun daga Fatsimata Zara har zuwa wannan ɗin da aka yi ta Kano da na gaya miki cewar Fatsima Ado Bayero. To waccan ma ai sunanta Fatsima.
Gaskiya gada
ta Bayero.
Ta ci sunan kenan.
Fulanin Madaki. Ita ma sunanta Fatsima. Ita ma Balaraban sunanta Fatsima, wacce take magajiyar ta yanzu. To waccan ta farkon ma da aka yi ta lokacin Dabo sunanta Fatsima Zara.
Fadima mai suna da yawa.
Gidan sarki suna amfani da sunan Fatsima da yawa da Hadiza.
Kwarai da gaske, ai neman falala.
Suna amfani da
Suna amfani da shi. Ahali baita ai dole a matse su. Ana neman albarka.
Yawwa. To kin ga su suna sa abin nan. Idan kika koma Zazzau, kin ga wannan suna sa alkyabba da takobi. Idan kika koma Zazzau, shekara 1 da 'yan watanni an yi naɗin sarauta Jamata, sabuwa ce shigowa ta yi, amma an yi da na madauci da su shamaki, su suka je suka tsaya, aka sa mata alkyabba da ƙoƙuwa. Uwar gandu ita ce ta sa mata.
Masha Allah.
To kin ga yadda ake kuma kamar hakimi take, title ne da kamar saboda tana jerin tana hawa da tawagarta. To kin ga yadda ake naɗin sarautar mata kenan da suke da status ɗin hakimci a Zaria.
Masha Allah.
Alkyabbar ake sa musu.
Kuma hawa doki suke da jama'ar su. Masha mata ne tawagata su ko?
Na ganta da mata ne suke bi.
Masha Allah, wata rana za mu
To ita uwar gandun ita ma ai sarauta ce a Zazzau ɗin. Babba.
Uwar gandu.
Ita amma da riga ake naɗa ta kwakwata.
Da kwakwata ake ɗora mata.
Kwakwata riga saƙi ce da take da wuyan gora da aljihu haka, an mata dagi irin wajen bidda biddan nan. Bidda Yarabawa da daga dai nufa zuwa ƙasar Yaraba a nan ake samar da ita.
Ita kwakwata.
Ita kwakwata. A yi mata wannan, a sa mata, ina jin hammala ba ake sa mata.
Masha Allah.
Tana da abin nan.
Kalmar Hausa ce kwakwatan ko Hausarsu ko harshen su ne?
Daga jin kwaɗin kin san ya fi kama da Yarabanci.
To.
To kin ga uwar gandu kenan. Su dama Zazzau suna da ita, suna da jakadiya, amma ita jakadiya har rantsar da ita ake yi.
Masha Allah.
Ita ba naɗi ba ne, tabbatarwa ce kawai, har rantsarwa ake yi.
Masha Allah.
To kin ga ko ina da inda ake. To in kika kalla ko a Zazzau ba ko ina ake sawa matan alkyabba ba. Waccan tabbatar da ita ake, wannan kuma riga ake sa mata kwakwata. To haka a Kanan ma, amma maybe wataƙilu ko daga lokacin Bayero ne aka fara sa alkyabbar. Kai, ba na jin ma haka ne. To
Wayewa ce dai ta kawo.
Yawwa. To sannan akwai, kin san dama su Kano dama akwai ana da wannan al'adar ta sarauta, ta ba mace sarauta, ba babu ba ne. Misali, abin da ya sa na ce akwai dama can, kin ga ai na ɗauko miki tun daga kan ƙorama shekara wajen 600. To ai cikin gidan sarki, ai bayin sarki mata kwarakwarai ai suna da sarauta. Akwai uwar soro, umma sarauta ce.
To, umma uwar soro.
Sarauta ce.
Masha Allah.
Ita ce kamar ki ce shamaki. Kin ga ana naɗa shamaki da alkyabba, ana naɗa ɗan rimi da alkyabba, ana naɗa salama da alkyabba. Da su kiyo ƙasa irin ma ki ce ma misali sarkin dogarai misali.
Shi ma ana naɗa shi mana. Kawo sarkin dogarai da alkyabban mana. Ana yi mana. Bayan muna gani.
To amma matan ba a naɗa su da alkyabba. Shi wannan na ƙoƙarin ne muke justifying cewar alkyabba A wajen mata agola ce, shigo da ita aka yi daga baya.
Kuma ta samu karbuwa a wurin 'yan gida.
Ta samu karbuwa
Saboda ta ƙara kwarzanta su ne ai.
To ai dama can in kin kalli ita alkyabba, ai ba wai mulki ne alkyabba ba.
Menene?
Addini ne. Ai kare tsiraicin liman ne, shi yasa duk liman da alkyabbarsa. In ka dora ta akan kaya, bayan da za a yi kai ruku'u ka dago wani abu ya shiga tsakanin mazaunan ka, babu.
Gaskiya sutura ce.
Sutura ce, cikar kamala sutura ce a ibada. Shi yasa za ki ga ba a taba fita sallah Juma'a ba ki ga an sa alkyabba ko a baya ba.
Alfarma.
So ta fi kama da addini dama.
Gaskiya ne.
A abin da aka ɗauke ta. So da haka in sun sa su, su matan sun sa, ai daɗa rufe su ne. So da haka hikimar da ta sa mazan suka sa ba ta hana matan su sa ba, sai ma take neman ta zama ma kamar ga matan za ta fi, domin me? An rufe, an ɗora kokuwa, ba a gano fuskar ki sosai ta gefe ta gefe da Yawwa, dan kada a samu offense, na san wasu za a yi attacking ɗina da yawa a ce To ai yanzu akwai 'ya'yan sarkin da suke yawo da alkyabba in za a yi wani bikin da sauransu, da shehinnai.
Kuma ga ta har ƙasa. Allah ko?
Akwai, kin san ita kanta alkyabbar sa ta kala kala. To abin da nake son na ce shine, a Kano dama muna da irin wannan, kamar kin ga a masarauta shi na gaya miki akwai uwar soro, akwai mai soron baki, akwai mai kudanda, duk sarautu ne, amma ba a naɗa su da alkyabba, kuma na mata ne. Akwai a sarautar mai babban ɗaki, ita ba a naɗi ita dama, kamar yadda wannan a Zaria, a Zazzau, ita ma tabbatarwa ce dama, ita wannan ba a naɗi. Ko sarautar uwar gida ma, ita ma kin ga ba a naɗi ta, kamar wannan da muka faɗa na Maiduguri. Ba na jin naɗi ne. To ake ga ai ko masu ma wannan, ya sunansa?
Me?
Masu arziki, kin ga an yi giwar Sunusi.
To, ta attajirai kenan.
Eh, Alhaji Sunusi Alasan ɗan Tata ba, ya naɗa matarsa giwa.
Allah ya ji
Sau da lokacin da sai da ya kawo gora gidan sarki.
Masha Allah. Da i naɗin.
Da ya naɗin, naɗi ya yi.
Sai da ya kawo gaisuwa.
Ina jin yar wajen Tudun Nufawa ce.
Masha Allah.
To amma in kika duba misali duk waɗannan sarautun da na kawo miki, da na ce miki na maza kamar Umma Uwar Soro, Shamaki, ana samun alkyabba a ɗari da waye da waye, su kin ga ai ba a sa alkyabba.
Gaskiya.
Ba wata alkyabba da ake ba su, kuɗi ake bayarwa.
Gaskiya ne.
Da kaya. Last sarauta da aka yi ta mata ita ce wacce aka yi.
Sarauta ta ƙarshe da aka yi.
Ta irin wannan kwarakwarai, ita ce wacce aka yi wa wacce Sarkin Kano Ado ya a 1998.
To, ya sunanta?
Eh, a ya sake wata.
Ai to.
Ya sake.
Ba ta ƙarshe, ta biyun ƙarshe ce kenan. To.
To wacce aka yi ta 98 ɗin da yi, a nan ya naɗa Umma Uwar Soro da mai soron baki.
To.
Kuma abin da ya ba su a tamfa, turmin zani ya ba su da leshi da kuɗaɗe masu nauyi, saboda adabin nan sun kai ɗaruruwa. Abin da ya bayar.
Masha Allah.
Ya ba su na bikin. To in an zo dan yadda ake wannan murna bikin, shi ma za ki ga ai akwai wani kiɗa da ake yi, ko zaruma suke kiransa ne, kiɗan ƙwarya ne, ba kuma kiɗan ruwa ba ne, ba kuma kiɗan sakaina ba ne, ba siyalwa mai kiɗan ƙwarya ba ne suke, ƙwara-ƙwaran ne suke yi Da nasu waƙar ta daban.
Suke da kansu. Da wani abin kiɗa suke amfani, shan?
Ƙwarya.
Da ƙwarya ce ita ma?
Sannan a samu buta a cika ta da tsakuwa.
Ana akacau da ita.
Yana ana
Tiri danda. Masha Allah.
Ba kiɗan ruwa ba ne wancan da kika sani.
Shi na daban ne.
Eh.
Kuma amma ka manta sunansa.
Eh, a zaruma.
Ok, zaruma ake ce.
Ina jin zaruma.
Kiɗan zaruma.
Kamar a suna suke yi. Kiɗan ruwa a naɗin sarautar suke yin sa. Ma'ana dai akwai dai na san lokacin da suke, akwai na san an gaya min akwai yadda lokacin da suke zama su suke wannan da waƙar tasu da komai.
Da rawarsu.
Eh.